بانيا حقيقته سر الكون ثاني مكون ووارث ماح كان من قبل ماحيا. حقيقة سر الكون ثاني مكون وخاتمة الأفراد فردا مساميا. تنورته في حضرة قدسية مديرا لكاسات المعارف ساقيا. لأمريا هذا الشيخ عين ولاية تفترت من بحر النبوة صافيا. وثم وراء العقل ما لو ذكرته يريق دمائي من أخال مواليا. فذا الشيخ سبط المصطفى عين مصطفى ووارث ماح كان من قبل ماحيا. علمت بأن الله أولاه خطة
Lafiya lau, ya mutanen gida? Lafiya lau, wallahi lafiya lau. A gaida su Halifa da Allah, Shehu Naziru duk a gaishe su.
تذبذب عنها العارفون توانيا.
Masha Allah. Masha Allah.
علمت بأن الله أولاه خطة تسكت شعارا تفوت المعاني.
Masha Allah. To sai da Allah isar da gaisuwa ta, eh, a ce ina gaishe su.
لعمري وحق الشيخ تكفي إشارة، فأسكت عن هذا ولست موانيا. صلاة وتسليم عليه بقدره مدى الدهر ما أحيا الورى والمغانيا. الله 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 الله.
Wannan me shi?
Suna ɗauka ne.
Na?
Ɗauka ake
To. Yawa. Na'am. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع بعض خلقه على بعض درجات وميز بين الخبيث والطيب بالدلائل والسمات، الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يوليه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقدام وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فائدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام يس، كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات، حق قدره ومقداره العظيم. Iyayenmu, shugabanninmu, shehannanmu, mukaddamanmu, jagororinmu da kuma abokanmu da 'yan uwanmu da masoyanmu, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa wasmihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A shekarun hijira 1447, ala sahibi abdullu salatu askar taslim, wanda ya daidai da 16 ga watan August shekara ta 2025, wato miladiya, haihuwar Annabi Isa ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Ga mu mun taru bi fadlillahi wa rahmatihi wa aunihi wa tawfiqihi a birnin garin Kano, a zawiyar ɗaya daga cikin ragowar mazan jiya, waɗanda su Allah tabaraka wa ta'ala ya naɗa su jagoranci kuma ya ba su khalifanci daga wurinsa, shine al'alimul allama wal qudwatud darraka al-fahama al'arifu billahi bi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, al'arifu billahi waddallu alaihi fi jahrihi wa najwahu, الشيخ محمد عبد الواحد النزيفي حفظه الله ورعاه وأدام مرقاه وتولى أموره ظاهرا وباطنا. Wanda ya san kudubin Nazifi, mai yaƙuta, mai zubda, mai durra, idan ya ga wannan baba namu, wannan shehi namu, zai ce ka annahu. Saboda tamassukinsa da ɗariƙar Tijaniya da ƙaunarsa da Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Yan uwa, san Shehu Tijani kurum walittaka ne, san shi kurum walittaka ne. Ibn Babu yana faɗi: walan yamuta man yuhibbu shaykhana illa iza nala wilayatal muna. Walan yamuta man yuhibbu shaykhana illa iza nala wilayatal muna. Ba wai wanda ya shiga ɗariƙa ba, ba maganar ka karɓi wuridi ba, ba wannan ake magana, a ka so shi kawai. Wanda ya so shehin mu Shehu Tijani ba zai mutu ba, ba zai bar duniya ba sai ya samu wilaya wacce kowa ke buri. Kuma wilayar fa da lamunin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijani da bakin sa yake faɗi, ke cewa akhbarani sayyidul wujudi wa qala li anta min al-aminina wa kullu man ahabbaka min al-aminina, anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi, ashabuka ashabi Wa talamizatuka talamizati wa fuqara'uka fuqara'i wa kullu man akhadha wirdaka fa huwa muharrarun minan nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai amintacce ne. Haka annabi ya yawo shi, anta minal aminina, kai kana cikin amintattu. Bai tsaya na sai ce wa kullu man ahabbaka minal aminina. Ba sai mutum ya karɓi ɗariƙar ka ba, duk wanda ya soka yana cikin aminci, yana cikin amintattu. Ya ce kai masoyina ne, anta habibi, kai masoyina ne. Sannan wa kullu man ahabbaka habibi, shi ma duk wanda ya soka masoyina ne. Sahabbanka sahabbaina ne, almajiranka almajiraina ne, talakawanka talakawana ne. An san talakawa? Sahabbai kaga kamar Justice Honorable Justice Alhaji Mustapha Adamu hafizahullah wa ra'ahu, sahabin shehi, kamar muridinsa ne. To wanda yake zuwa maula kuma wurin shehi su ne talakawansa. To annabi ce duk wani da sahabban da muridan da masu zuwa roƙo din suna maulan su ma. So da ka duk wani mai maula ya ringa zuwa nan. Ya ringa zuwa nan a baka kuɗi kuma alamun ce ma wilaya, a baka abinci ka ci kuma ka shiga aljanna. Matsayin Shehu Tijjani radiyallahu anhu a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce tunani. Duk waliyan duniya, duk wanda ka ya ce shi khatamu ne, kamar Sidi Abdul Qadir Jilani, kamar Ibn Arabi, kamar Muhammad Wafa, makamantansu irin waɗannan jigajigan, dukkansu ru'ya suka yi, waɗansu kuma kashafi aka yi musu. Za ka wani yana ce ko shiftu, ko shiftu, an yaye min hijabi, an sanar da ni kaza, ko kuma na yi ru'ya na ga kaza, ko wata waƙi'a ta same ni na ga kaza kaza ciki, ko wani muridinmu ya zo ya gano min kaza. Shehu Tijjani ce ni ba ru'ya ne ba, ni ba kashafi aka yi mu, ni ba wata waƙi'a na faɗa ba. A akhbarani sayyidul wujudi bi anni ana al-qutb al-maktum minhu ilayya mushafahatan. Faqila lahu wa ma ma'ana al-maktub? Qala huwa allazi katamahu Allahu an jami'i khalqihi hatta al-mala'ikatu wan nabiyina illa sayyidul wujud. Waliyai suna ta maganganu, Ibn Arabi ma hawa kai bina khatama Allahu alwilayata fantahat ilaina, bina khatama Allahu alwilayata fantahat ilaina, fala khatmun yakunu laha ba'di, wa ma faza bil khatmi allazi li Muhammadin. Sai ya tafi ta kai dai gode Allah abin da ya baka, amma wannan ba makamin ka ba, bar wannan zancen. Saboda kwakwa irin na Ibn Arabi ya ce sai na ci gaba da roƙon Allah, Allah tun da ba ni ba ne to wani ne? Ya ce na ɗauki lokaci shiru ba amsa. Na ce Allah ko ba za a nuna min shi ba, a gaya min sunan shi, shi ma shiru. Sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo sannan aka gaya mai sunansa Ahmadu, laƙabuhu Tijani. Ce Allah ina so in gan shi. Allah ya ce ai sai ka bar duniya da shekara 500 sannan za a haife shi. Hatifi ne ke gaya masa, ina so in gaji. Ya ce sai ka bar duniya da shekara 500 zai zo. Ce to Allah ina so inda zai tattaka a banni in je in sa fuska ta in yi goge wurin da inda Shehu Tijjani zai taka. Ibn Arabi ya je dinga turmuza fuskarsa. Aka ba shi dama da Allah ta'ala ya ga gaskiyarsa a cikin neman Shehu Tijjani ta yi. Sai Allah ya ce to shi Shehu Tijjani ma ya zo mana, dole sai baban shi ya zo ko babarsa, ba mu da kudurar da zai zo ne ba uwar ya taho kawai. Sai suka haɗu, suka haɗu. Ya ce sai da ya buɗe min hatimin wilaya, irin hatimin annabta, sai ya rubutun ne ba iri ɗaya ba. Abin da ke tabbatar da cewa shi ne cikamakin waliyai. Ya ce na gani. Sannan ya lamunce mu.
Sannan na sake karɓan ɗariƙa a hannunsa. Shi ne za ka ji a fitowar makiya yana faɗi, na karɓi ɗariƙa a wurin khatamu a cikin halarar gaibi. Shehu Tijjani ce, a hatimi ba kai kaɗai ba ne, kullu shuyukhi akazu anni fil gaibi, ba kai kaɗai ba ne, sauran masu madan ba su faɗa ba. Ya ce duk wanda ka ji ya ce ya ga annabi ya karɓi ɗariƙa, ni ya gani kama muka yi. Ya ce ba wanda isa karɓi wani abu a wurin annabi in ba ni ba, in dai wali ne kai. Shi yasa za ka je yana cewa wai innal fuyuda allati tafidu min zati sayyidil wujudi tatalaqaha zawatul anbiya'i alaihi salatu wassalam. Yace wa kullu ma fada wa baraza min zawatil anbiya'i tatalaqahu zati wa minni yatafarraqu ila jami'il mawjudati. Duk abin da ya gangaro na madadi daga zatin annabi sallallahu alaihi wasallam, zatin annaba ke karɓa. Yace to a cikin annabtar an ware mun wani wuri kamar kifi a ruwa. Baka mamaki, ruwan teku ruwan gishiri ne, in an sha mutuwa ake. Amma a cikin ruwan gishirin Allah ya ware wa kifi ruwa kuma yake sha, ba wannan ba. So da ka Shehu Tijjani ba annabi ba ne, amma a cikin nubuwa ya ware mai ruwan wilaya yake sha, kuma ana tare. Shi yasa wani ya ba sa gane shi, da sun haɗu da shi sai su ce na ga sayyidul wujudi ya ce da ni kaza ko ya bani kaza, alhali Shehu Tijjani shi ne yake ba waliyai sako. Saboda tun ran da annabi zai bar duniya ya faɗa, inna zamana qad istadara al-yawma kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Sai da ya ja layi, zamani ya kewaya ya kewayo, zamani ya juya ya juyo, ya fara da annabta zai cike da wilaya. Sunansa ne ma alwaliyu, ba annabiyu ba. In ka lissafa cikin sunayen Allah ka ce annabiyu, to ka kira ruwa. Amma har mun kiran ma sun san sunan Allah alwaliyu. Shi yasa Allah yana sanuwa, annaba suna sanuwa, amma waliyai ba sa sanuwa. In kana son su kawai ka so su, kar ka biye maganganun wasu, kai ma zaɓar ka akai. Su ba a gane su da karatu, zaɓi ne kawai. Allah yana son ka kawai sai turo ka wurin su. So da in ka ji wani malami yana magana a kansu mummunan magana, kar ka damu, ka gode wa Allah kawai. Allah ya ƙara mana sansa. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ɗariƙarsa sharuɗanta kawai in an riƙe za a shiga aljanna ko ba a yi wurin. Sharuɗan ɗariƙarsa kudu, sharaɗin ɗariƙarsa ba kula da sallah akan lokaci cikin jami'i, kuma ya ce kar abun limamin da bai cika ruku'u da sujada. Sannan sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya, girmama iyaye, ba a yi musu rashin kunya, barin lalata ko sigari ba a zuƙa, balle wiwi, balle giya, balle koken. San annabi da koyi da shi. Sannan barin cutar halittar Allah, zance ko aiki. Don Allah wannan sai kayi wuridi in ka riƙe wani. Saboda haka shi batijja ne yana cikin nurun ala nur. Sharuɗan ɗariƙar kawai sun isa su kai shi aljanna, ita kuma ɗariƙar sai ta kai shi fadar Allah. Sharuɗan wato abun mamaki, farilla aljanna za ta kai ka, nafila kuma fadan Allah. Ko farilla ce babba ba, amma abun mamaki in ka riƙe farilla yanzu ka kama sallah kana ta yi, kana ta yi, azumi Ramadan kana yi, zakka kana yi, hajji kana yi, in ka mutu in Allah ya karɓa aljanna. Amma in ka kama lazimi, wazifa, zikirin juma'a kana yi, kana yi, ka mutu ba aljanna za ka ba, fadan Allah kai tsaye. Kuma sallah fa ta fi wurin dan ita ce tushe. Amma da Allah ta sai bayani, inna salata tanha anil fashai wal munkar, sai ce wala zikrullahi akbar. Amma sai ka bar shi haka yadda yake, kar ka ƙara bayani, ba ka ba ka shiga uku. Kai da ka faɗi yadda Allah ya faɗa ba, to kai shiru a wurin. Shi kansa Allah nan ba zai yi wa mai gyara ba ne, in ba da haka ba za a cire na gaba.
Ce Allah ya isa haka, mu mun ji na farkon, amma na biyun nan bai yi ba. To amma Allah ba dama a mai haka, ba dama. Saboda haka ‘yan uwa, duk wanda Allah masa muwafaka ya samu jagora irin wannan, to ya riƙe shi kawai. Yana da wuyan samu jagora irinsa a wannan zamani, yana da wuyan samu. Mutum ya dinga gaya maka abu kuma ka same shi akan abin yake, wannan akwai wuya. Da yawa za ka gana ta yin wa'azi akan abubuwa da yawa, amma sai ka zo sai ka ga kuma ba akan abun ake ba. Jagora mai shiryar da almajirai, mai shiryar da muridai, amma kafin ya umarce su da abu shi yake fara yi. Wannan babban al'amari ne ƙwarai. Saboda haka mu kama ɗariƙanmu da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi yin bayani ba akan mu, sai da ya zo ta gaba, Abi Hurairah ta ce yana gaya mun, yana gaya mun, kawai da ya zo daidai wata gaba sai na ga hawaye yana zuba ido. Bayanin 'yan ɗariƙa, hadisi mai tsawo wanda yake warware rikicin hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Qila wa ma tilka al-wahida ya rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce zamani yana nan yana zuwa. Ya ce lokacin da Annabi Musa ya rayu da ya kaura, Yahuda sun karkasa masa addini kaso 71, dukkan su yan wuta ne sai kaso ɗaya. Annabi Isa da ya rayu bayan ya koma ga Allah, Nasara sun karkasa masa addini har kaso 72, dukkan su yan wuta ne sai kaso ɗaya. Ni ma in ne ƙaura al'umma na za su rarraba min addini har kaso 73, ni ma zan faɗa dukkan su ‘yan wuta ne sai kaso ɗaya. Ka san inda muka gode wa Allah? An wa annabi tambaya. Da ba a mai tambaya ba mun shiga uku. Dan za a ɗauka ɗariƙun nan ƙungiyoyi ne, ita ɗariƙa ba ƙungiya ba ce. A in ana maganan ƙungiyan Shi'a, ƙungiyan Izala, ana alaihi wa ashabi. Abinda ni da sahabbaina muke kai to shine wannan kaso ɗaya. To a nan yana da kyau kowace ƙungiya ta kalli kanta, ta kalli aikinta. Kowace ƙungiya ta yi kanta adalci, ba wani illallah la ilaha illallah. Sai ya zauna cikinsu, dama Allah ya umarce shi da in ya gansu ya zauna cikinsu. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ya zauna ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ji daɗi. Sai na Abubakar yana tare da shi, ce ikon Allah, kalmar da ake dukan mu akan a garin Makka, an kashe wani saboda ita, an kashe wani saboda ita, an cire hannun wani saboda ita, an cire kafan wani, wani har bai da ido, da ido ɗaya ya mutu saboda yau ga waɗansu mutane kawai sun taru buga ta suke kuma hankalin su kwance. Shi kenan sai annabi ya gama da su, sai ya je kuma wani wuri, sai je iske ana ta zagi, ana ta zagi. Annabi yana shiga sai kuma aka yi shiru. Me kuke ne? Ce eh, mu muna zagin waɗansu mutane ne. Waɗansu mutane su wane ne su? Eh, waɗanda ka baro su nan masu la ilaha illallah, mu su muke zagi. Su kuke zagi saboda me? Saboda bid'a suke yi. Bid'a? To me ne bid'a ne? Eh, wannan la ilaha illallah da suke. Don Allah, don annabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa za ta yi daɗi. Saboda haka kaga ko zai zauna a wurin, ai yadda ya zo a tsaye, a tsaye zai koma. Amma waɗannan kaga su ba a yi ma wani firar da su ba, kawai an same su akan aiki, aka zauna aka ci gaba da aikin tare, sannan aka yi musu addu'a aka tafi. Saboda haka Allah ya taimake mu. A shehin mu shi Malam Nazifi Alkarmawi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa, kar Allah ya ɗauke shi sai ya nuna mana magajinsa. Muna ganin magadansa da yawa a cikin zuriyarsa, a cikin almajiransa, a cikin masoyansa. Kuma ‘ya'yansa kowane ɗaya ya tashi a ciki ya yi magana, Ka san wannan ya samu karatu, ya samu tarbiyya, ya samu ladabi. To haka ake so. Gidansa ba zai kuka ba bayan shi. Ya bar baya mai kyau. Allah ya ja mana kwanakinsa, Allah ya ba shi tsawon rai mai yawan madadi, daula ta wanzu ga hannun masu son shirya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, albarkar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, ajis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala nidu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.